Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. To, idan ba ku manta ba, ranan nan na muku tallar wannan coins ɗin mai suna World Liberty ɗin nan, ce idan kana da kuɗi ka je ka mallaki wannan coins ɗin, sakamakon muna kyauta zaton tunda muka ga shi a sabon shugaban ƙasa America na yanzu mai ci, watan Donald Trump, ya yi talla akan shi ai wannan coins ɗin, ya ce a je a mallake shi. To
Big news, the World Liberty Financial token sale is now live. Crypto is the future. Let's embrace this incredible technology and lead the world in digital economy. Go to worldlibertyfinancial.com.
Shi yasa ni ma duba da haka nace to bari in zo in tallata wa jama'a ta a je a mallaka. Yawwa, kuma sannan ka haɗa kai ma da naka binciken ko abin da na gaya muku. To, yau sun yi sanarwa akan cewa babban babban ɗan Donald Trump mai suna Donald Trump Jr zai yi tattaunawa ta musamman, za su yi taro na DeFi akan shi wannan coins da kuma za su faɗa wasu abubuwa na ci gaba da zai mamaye duniya, abin da ya shafi harkar crypto. So gaskiya wannan ba ƙaramin farin ciki muke da murnan wannan sanarwa ba, kuma za a yi wannan abin ne a cikin wannan watan da muke ciki na February on 26, 26 ga wannan watan. So bayani na gaba shine shi wannan watan da ko gani, wannan 'ya'yan Donald Trump ne na cikinsa, watan sabon shugaban ƙasa na America mai ci na yanzu, watan Trump. 'Ya'yansa ne. Na farko akwai Eric Trump, sannan na biyu ga babban ɗansa na shine Donald Trump Jr, sannan sai kuma ƙaramin ɗansa shine na ƙarshen ɗan ɗansa, Barron Trump. ‘Ya'yansa ne na cikin shi. Sauran wa'annan watunan kuma da kuke gani a wannan kotun ne na shi wannan coins na World Liberty ɗin nan. Ga sanan za ku gani, kuma duk sanannu ne, ba wai ɓoyayyun mutane ba. Ka je ka bincike ka gani su wane ne su wa'annan mutanen. Ka je faca-facen su ka gani, faca-face, ka je faca-face page ɗinsu nake so, ko da duk ɗaya ne ai, page nake so in ce ka je page ɗinsu na X, wato Twitter X, zaka ga bayanan su, zaka ga ko su wane ne wannan. Ka yi bincike akan wannan coins ɗin. Idan baka siya ba ko baki siya ba jiya, ki yi ƙoƙari ki je ki mallaka. Ɗazun mun duba mun ga sauran miliyan 170 da wani abu. To ba lalle ba ne kila yanzu, kila in ka bibiya yanzu ma ya ƙara sauka, an ƙara daka mai wawa. Domin za in ka shiga cikin shi wannan siyan coins ɗin, za ka ga yadda mutane suke rububin siyan sa. Za ga mutum ya sai na dala 10,000, dala 20,000, dala 40,000, haka fa ake siyan shi ba. Ina mu yan kuci ko ba mu da muke dan siya dan kaɗan. So kai ma ka duba iya abin da zaka iya siya, ka je ka siya. Kuma shi wannan coins ɗin ba za ka iya siyan shi ba, dole sai ka yi KYC. Sai ka yi mene? Sai ka yi KYC. Za ka yi copy link, zan tura muku, zan ƙara tura muku link in wanda ba su siya ba. Za ka yi copy link, in ka copy wannan link din, sai ka tafi cikin MetaMask ɗinka, sai ka shiga cikin browser na MetaMask, sai ka paste ɗin link ɗin, zai buɗe maka. Za a ce ka sa hoton ID card ɗinka back and front, sai ka sa. Bayan ka sa, za su ce maka ka sa fuskar ka, sai kuma ka sa fuskar ka. To da take yanke za ka san ma verifying, shikenan za su baka dama kai sai Ethereum, sai kai swapping zuwa shi wannan World Liberty ɗin nan. Ka tabbatar da ka mallaki wannan coins ɗin, kuma akwai gas fee da ake cirewa. Ka tabbatar idan zaka siya, zaka sai Ethereum, kaka siya da dala, da Ethereum zaka siya. So yana under Ethereum ne zaka siya. A misali kana so, a misali kenan, kana so ka siya na dala 30 a misali ko, to sai ka sa, sai ka ajiye dala, sai ka siya dala 30, kuma sai a gefe ka mallaki dala 10. Wannan kuɗin gas fee ne. Amma sun ce min yanzu ba a cire 10 ba. Mu lokacin da muka saya farko farkon shi, sai kana da gas fee na dala 11 ma ko 12. To amma yanzu sun ce mun dala 2 ma suna cire dala 1, dala 2 kuɗin gas fee. Amma la ban sani ba. In dai ka je siya, ka tabbatar ka ware kuɗin gas fee a gefe. Kun gane? To wa'annan bayanan da na kawo muku, kakka dogara da abin da na faɗa. Kai ma ka je cikin X, ka je ka duba account ɗin wa'annan bayan Allah, ka je ka duba ka gani. Domin da abin da zan faɗa ma, kakka yarda da abin da nake faɗa, kai ma kai naka binciken. Domin ka san mu yanzu wannan zamanin da muke ciki ba zamani ba ne ba na molan kai. Kawai mutum ya zo da molan kai ya zo ya gaggaya ma abu, ko kuma mutum ya je editing in abu ya je ya kawo ma. Kun san ana yin editing. Yanzu wannan bidiyon da Donald Trump yake magana, zai iya yiwuwa kila editing akai, aka zo aka haɗa muryar shi da hotonsa yake magana. Amma inda zaka tabbatar ba ƙarya ba ne, ba editing ba ne wannan, ka tafi cikin page ɗin su World Liberty zaka gani, ko ka tafi cikin page ɗin babban ɗansa na cikin shi, wanda za ga shi wannan babban ɗan ɗansa ɗin shine wanda za ga suna yawo da jirgin Donald Trump da shi da mai kuɗin duniyan nan, watan Elon Musk. Kun gane? So ka je ka bincike a page ɗin shi, za ka komai da komai. Yawwa, in ka je page ɗin shi, ka tabbatar dai bayan da za a yi wani ya je ya tura wannan abin a cikin page ɗin shi in ba shi zai sa ba. So don haka page ɗinsa ne wannan, ɗan ɗansa ne na cikin sa. Kuma ga Donald Trump nan da kanshi, in ka je za ga wannan bidiyon a can na je na ciro wannan bidiyon, ba wai a wani waje na je na ɗauko shi ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Komai zai iya faruwa akan wannan coins ɗin, komai zai iya faruwa, kuma bai da tsada. Abin da ake sayar da duk guda ɗaya, 0.5 ake sayar da duk guda ɗaya. Don haka ka mallaki naka kai ma. Jama'a, shi ɗin wannan abin domin in wasu gani su masa amfana. Suna na Cizo Wan Germany, mu ci gaba da gashi. Yawwa, na gode. Eh mana maza ba a ci gaba da gashi. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu. Allah subhanahu wataala Ka kashe mu a cikin soyayyar Annabi Muhammadu. Allah subhanahu wata'ala, ka ƙara wa addinin Musulunci daraja duniya da lahira. Allah, ka ƙara wa Alkur'ani daraja duniya da lahira. Allah, muna roƙonka ba dan mu ba, Allah kai mana saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Allah, ba dan mu ba, Allah kai mana saboda darajar kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, mu dage mu dinga salatin manzon Allah kamar 1000 a kowane lokaci, a kowane rana ka samu kai salatin manzon Allah guda 1000. Idan kai 1000, Allah zai maka nawa? Ban san iyaka ba. Dan haka sai ka dage. Ba wani aiki da ka isa ka sa Allah, amma idan ka yi salatin manzon Allah, Allah ya ce zai yi ma. To kaga ko tunda kaga Allah zai ma, kai ka isa dan ka yi sallah Allah ya ma sallah? Kai ma ka san ba zai yi ba. To amma in kai wa manzon Allah salati, to Allah zai ma, kuma mala'iku za su ma. Shi yasa aka ce Allahumma Allahumma salli ala. Kaga ma mu ba mu iya salatin ba ma. Kaga sai aka ce Allah kai wa manzon Allah, muka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. To Allah kai wa manzon Allah salati. To ka gani ko? So wannan abun shi kadai zaka riƙe a duniyar nan ka sha. Dan haka na baku sata ansa, sai mu ci gaba da yi ba dare ba rana. Da daddare ka tashi ka ga wa Allah bukatunka. Abinda wasu suke bani mamaki a wannan zamanin, ga sata ansa na an baka da yawa, wasu ya ga mutum ya ɗauko ɗawaine shi da matsalolin shi gaba ɗaya, wasu ya zo ya jibga ma. Ni wallahi wasu har mamaki suke bani. Gashi an baka sata ansa, ga salatin manzon Allah nan, ga la ilaha illallah wanda tafi komai duniyar nan. So ita zaka riƙe. Da daddare ka tashi kai salloli, ka je gaban Allah ka ce Allah gani, ka faɗi ka nuna kai ba komai ba ne ba, ka ce Allah gani, ina neman kaza, ina so Allah ka taimaka min ka bani kaza, Allah dan Allah, Allah dan darajar manzon Allah, Allah dan darajar ka aba. Tuni za ga Allah ya biya ma bukatunka. Amma za ga mutane gaba ɗaya, ga mutum wai ka tafi wajen mutum, wai ka je ka ta zai mai matsalar ka, eh, ina da matsala kaza, ina da zan yi kaza. Ba mutum zaka je, ka je gun Allah. Ka manta da Allah ka da ya halice ka, yana kallon ka, ya ce kullum yana sakkowa ƙasa ya ce wa ke da son a biya masa bukatunsa, gane ka zo a biya ma. Jama'a, sai an jima.